Rasha ta bayyana ƙudurinta na taimakawa gwamnatocin mulkin soja da ke a yankin Sahel. Najeriya ta karɓi dubban ɗaruruwan alluran cutar sankarau da ta fara kisa a ƙasar. Adadin mutanen da girgizar ƙasa a Bama ta halaka na ci gaba da ƙaruwa. Najeriya ta karɓi alluran rigakafin cutar sankarau sama da miliyan 1.200 daidai lokacin da cutar ke kashe gomman mutane da ma kwantar da ɗaruruwa a ƙasar. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce zuwa yanzu cutar ta halaka mutum 70 sannan kuma ta kama wasu sama da mutum 800 a cikin jihohi 23 a Najeriya mai jihohi 36. Najeriya mai fama da al'umma wato mai yawan al'umma sama da mutum miliyan 220 na daga cikin ƙasashen da cutar da ta sankarau ta fi kamari a cikinsu a Afirka. Kama daga Senegal da ke yankin yammacin Afirka zuwa Ethiopia da ke a gabashin nahiyar. Cutar sankarau dai cuta ce da ke sanya kumburewar yanar da ke kare ƙwaƙwalwa, wata ƙwaƙwalwa da kuma cikin lakar bil'adama. Alamunta dai sun haɗa ne da ciwon kai da zazzaɓi mai tsanani da kuma sandarewar wuya. Kuma tana iya kisa cikin tsokin sa'o'i 24 kacal. Rasha ta bayyana aniyar taimakawa gwamnatocin mulkin soja na ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso a ɓangaren samun makamai da kuma horo a game da tsaro. Ministocin ƙetare na ƙasashen uku ne dai suka ziyarci Rasha, inda tun a ranar Alhamis suka fara ganawa. Kuma suka gana da ministan harkokin wajen Rasha wato Sergei Lavrov. Rasha ta bayyana shirin kafa wata runduna mai dakaru 5,000 waɗanda za su tare a yankin na Sahel kamar yadda ta sanar tun cikin watan Janairu. Ƙasashen uku na yankin Sahel dai sun kafa ƙungiyarsu ta IOS bayan kifar da gwamnatocin fararen hula na dimokuraɗiyya waɗanda suka zarga da rashin yin kataɓus wajen yaƙi da ta'addanci da sauran wasu matsaloli na al'umma. Nijar da Burkina Faso gami da Mali dai sun raba gari da sojojin Faransa da na wasu ƙasashen yammacin duniya, inda suka koma wa Rasha wajen neman taimako ta fuskar tsaro. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ukraine na cikin yanayi na alhini game da mutuwar wasu 'yan ƙasar mutum 18 waɗanda suka haɗa da ƙananan yara. Mutanen kuma da harin makami mai linzami ya sanadiyar su a birnin wato Kryvyi Rih, birni da ke mahaifar shugaba Volodymyr Zelensky. Bayanai sun tabbatar da cewa baya ga waɗanda suka mutum, akwai ma wasu mutum 61 da suka jikkata a harin na Rasha a jiya. Lamarin da ya faru a jiya Juma'a an bayyana shi da hari mafi muni da Rasha ta kai Ukraine a cikin makonnin baya-bayan nan. Harin ya faɗa ne a yankin da ke ɗauke da rukunan gidaje a wuraren da tare da wuraren shakatawar gajiyayyu da ma inda ƙananan yara ke wasa. Rundunar sojin sama a Ukraine dai ta ce Rasha ta ƙaddamar da hare-hare kimanin 92 a cikin daren da ya gabata. Adadin mutanen da suka salwanta a ibtila'in girgizar ƙasar da ya auku a ƙasar Myanmar ya zarta mutum 3,300 a yanzu, kamar yadda kafofin yaɗa labarai na cikin gida a ƙasar suka ruwaito. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake sabunta kiranta ga ƙasashen duniya akan buƙatar taimakawa ƙasar ta Bama wadda wannan ibtila'i ya faɗa. A ranar 28 ga watan da ya gabata ne, wato Maris, girgizar ƙasar ta kwantar da gine-gine da sauran muhimman wurare a faɗin ƙasar, inda ya zuwa yanzu mutum 3,354 suka mutu, wasu 4,508 kuwa su ne suka jikkata, da ma wasu ƙarin mutum 220 waɗanda su kuwa suka ɓata. Sama da mako guda bayan wato faruwar ibtila'in dai, har yanzu akwai ɗaruruwan mutanen da ke fama ba tare da kasancewa a muhalli ba.
Ƙasashen duniya sun sanar da tallafinsu ga Myanmar ɗin, yayin da a wannan lokacin Amurka ta ce za ta ƙara dala miliyan 7 akan dala miliyan 2 da ta faɗa tun da farko a matsayin tallafi ga ƙasar. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan da suka zo muku daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu zan miƙa ku ga Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da zai fara mana fagenmu na shirye-shirye.
DW ciniki da masana'antu.
Motoci da kayan ƙere-ƙere na Jamus sun riga sun yi suna a duniya. Su ba sa ha'inci, kuma duk abin da za su ƙera, za su ƙera shi ne ƙera wanda zai tabbatar da ingancinsa.
Kuma bayan cinikin motoci da kamfanonin Jamus ke fuskanta a duniya, ya ƙara janyo ƙasar ƙalubalen tattalin arziki da ke ƙara ƙamari, baya ga rudanin siyasa da ya dabaibaita. Wannan shine maudu'in da zamu yi sukuwa da zamiya a kai a cikin shirin na yau.
Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa.
Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, nake riƙe da akalar shirin a wannan karo. Sama da shekaru 140 da suka gabata, babu wata ƙasa da ta yi fice a duniya wajen ƙera motoci masu inganci da nagarta, face ƙasar Jamus, wadda hajojinta suka karaɗe lungu da saƙo na duniya, inda suke da gurbi mai kima a zukatan jama'a har ma ake musu kirarin ƙirar Jamus. Wasu daga cikin fitattun motocin sun hada da Mercedes-Benz, wato Marsandi marasa babban mota, gidan da ake riƙon ki ba a yunwa, Volkswagen ko kuma Baswaja, BMW, Audi, Opel da dai sauran motoci. Kamar yadda wani mai hada-hadar harkokin motoci da ya shafa kusan shekaru 30 a nan Jamus, Alhaji Ismail Awal Gwarzo ya tsokaci a kai.
Motoci da kayan ƙere-ƙere na Jamus sun riga sun yi suna a duniya saboda quality, wato da inganci kenan. Germany akwai lokacin da ake kiran ƙere-ƙeren su suka rubuta "Made in Germany". Su ba sa ha'inci, kuma duk abin da za su ƙera, za su ƙera shi ne wanda zai tabbatar da ingancinsa.
To sai dai a 'yan shekarun nan Jamus na fama da koma bayan tattalin arziki da rudanin siyasa wanda ya janyo rushewar gwamnati mai ci. A gefe guda kuma kamfanonin kera motoci ke koran ma'aikata, inda kamfanin Volkswagen ya kori ma'aikata 35,000 daga aiki a Jamus kaɗai. Wannan wani gagarumin al'amari ne mai cike da sarƙaƙiya da ƙalubale ta fuskar rasa aikin yi a tsakanin 'yan ƙasa da kuma baƙin haure masu shigowa Jamus, wadda ke buƙatar ma'aikata aƙalla 300,000 duk shekara su shigo ƙasar. Ko da yake akwai tarnaƙin samun izinin shigowa da suke fuskanta a baya-bayan nan. Kasancewar Jamus mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai, tilas ne ta kwance rigiza ta sake ɗauri domin farfaɗo da martabarta a wannan fanni. In ji masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi, wanda ya fara da bitar musabbabin wannan rashin ciniki na motocin Jamus.
Akwai ɗan nisan waje tsakanin Asia da Europe. To wannan ya zamanto wata dama ce ga ƙasashen da ke cikin yankin Asia ɗin. Ya zamanto sun yi amfani da daman kusanci kamar ita China ta mamaye kasuwanni. A da ƙasar China idan ta yi motoci ba su da nagarta da kuma inganci irin na ƙasashen Turai, wato Jamus. To sannan a hankali China tana daɗa ƙara basira a wajen yadda ake fasahar motoci, musamman ma yanzu da ake electric vehicles, EVs, ta yi zarra a wannan waje da electric train. Saboda haka ƙasashen kudancin Asia irin su Singapore, Indonesia, Thailand, Malaysia da sauransu sai suka ga ai ga kusanci, sannan kuma ga inganci. Sannan China, saboda tana da yawan jama'a, tana amfani da tsarin kimiyya da fasaha da ake kiran shi labor intensive, wato mafi yawa ayyuka ne na hannaye na mutane, ga su kuma da haraji na bai ɗaya na hukumomin Asia. Saboda haka motocin za su shigo cikin ƙasashen nan da sauƙi. Saboda haka dole waɗannan ƙasashe za su ga cewa tun daga inganci ga farashi mai sauƙi, za a samu a canja a koma wannan waje.
To ina mafita ga kamfanonin Jamus ɗin, musamman ma a wannan lokaci na ci gaban zamani da bunƙasar fasaha? Ga Dr. Isa Abdullahi da ƙarin bayani.
Idan ka ɗauki tarayyar Turai, musamman Jamus ɗin, da wuya ka ga sun je sun kafa kamfanoni a wata ƙasa sun zauna. In sun kafa sai dai su bar mutanen ƙasar. Ita kuma China sai ta je ta kafa kamfani a wancan ƙasa. To kaga tunda ta kafa kamfani za a rarrage mata haraji na shigan abubuwa.
Saboda haka sai su kera motoci a wancan ƙasashe da sauƙi, kuma su ibi 'yan wayannan ƙasan a aiki. Sannan a hankali gwamnatocin ƙasashen nan gani suke kamar ma kamfanin ta ƙasar su ce, saboda haka za su tallata wa gwamnati, su tallata wa masana'antu da ɗaiɗaikun jama'a. Motocin nan suna sayuwa sosai a ƙasashen Asia. Saboda haka wayannan dole ƙasar Jamus ta dubi wayannan wajaje. Na farko ta san yadda za ta yi, yadda za ta yi ta yi cost reduction. Cost reduction ana dubawa a ɓangaren da ya shafi ƙera kayayyaki, sai a ga wani abu ne wanda ya fi jan kuɗi. A kamar barin ba da misali, tarayyar Turai da Amurka da kuma Jamus ɗin, wato suna da tsadar ɗaukan aiki. Aiki ana iya ɗaukan mutum ɗaya, kuɗin da za a biya shi a Jamus ya kai na wajen mutum 10 a wata ƙasar. To kaga dole su yi simulation su ga ina za su rage yawan capital, su sa ƙara labor, wato yawan kayayyakin aiki da jari, su ƙara yawan mutane. Sannan harajoji na ƙasashen Turai su nemi yadda za su yi sauƙi domin kayayyakinsu su fita. Sannan duk abin da za a yi ya kasance suna iya kafa kamfanonin nan a can ƙasashen su kuma tafi da zamani. Wani abu da motocin Jamus shine kusan zamani yana ɗan tafiya ya bar su. So da yawa sai kaga an shiga electric ba su shiga ba, an kawo motocin da suke rage shan mai ba su shiga ba, an kawo hybrid, wato motoci da ke amfani da electric da kuma fetur da wani lokaci ma da iska. In ba an samu an yi wa'annan haɗe-haɗen kimiyyan ba, to akwai matsaloli. Sannan uwa uba farashi ya yi sauƙi.
Baya ga sauran dalilai da suka kassara kasuwancin Jamus tare da janyo tasgaro a fannin, akwai wasu lamura da ke zama tarnaƙi a cikin tsarin, in ji Ismail Awal Gwarzo.
Duniya ta riga ta canja. Kamar yi magana Najeriya, abin da ya jawo ƙarancin amfani da motocin Jamus na farko shine canjin kuɗi. Kuɗin mu sun riga darajar ya lalace, to saboda haka shi yasa sayan ƙirar Jamus ya zamanto da wahala. Saboda ba don kowa shi kansa kuɗin Jamus da ake kira euro na tarayyar Turai ya ma fi dala ƙarfi. Kamar da bai fi naira 50 zuwa kuɗin Jamus ɗaya ba a da lokacin da kai da nake tura motoci. To kaga za ta mis a wannan lokaci idan ka sai motar 1,000, abin da ta tashi maka a naira ta tashi maka a 50,000. To amma a yanzu motar 1,000 nan aƙalla yanzu euro ɗin 1,650, wai ma ya ɗan sako kenan dan har 1,800 ya kai. To kaga abin da motar da zaka saya 1,000 yanzu maimakon 50,000 nan ta koma miliyan 1 kenan da 650,000. Bugu da ƙari kuma abin da ya sa kuma sayan motocin ma ya zama da wahala. Ita gwamnatin Najeriya ita sa duti, duti ɗin kuma sai ta la'akari da farashin dala da naira. Saboda haka a daɗin nan idan misali za ka biya 2,000, da 2,000 ne ake biya da dala 2,000. A da 2,000 nan bai fi irin 100,000 ɗin nan ba. To yanzu an ce 2,000 nan yanzu ya kai sama da miliyan 3. To yanzu misali ka sai motar 1,000, wato ta tashi akan 1,000 nan ya tashi akan miliyan 1 da dubu ɗari shida hamsin. Idan za ka aiko ta akalla sai ka biya 800 zuwa 1,000. To kaga nan ma idan 1,000 ne kaga mota ta tashi kan 2,000 kenan. To 2,000 nan sannan kuma idan ka zo ka kata Legas sai ka biya 2,000. Kaga ya zama na mota ta tashi akan 4,000 kenan. 4,000 nan na euro idan zaka canja shi da naira akalla ba ƙasar ba ya fi miliyan 4. To motar da kake saya da 150,000 yanzu ta koma sama da miliyan 4. Sannan kuma akalla ba ƙasar sai ka biya 200,000 kafin a kai maka ita Kano, wanda yake a da 20,000 ne ya dinga tafiya a hankali har ya kai 50,000. To saboda haka shi yasa mai ƙaramin ƙarfi yanzu motar Jamus din za ta yi masa wahala. To bare kuma manyan motoci wanda zaka siye su kamar euro 20,000 da kuma wanda zaka siye ta misali kamar euro 100,000. To abin da yasa yanzu duk an fi sayan na America saboda me? Saboda ita dala bata kai, dala America bata kai darajar euro ba. To saboda haka idan za a so America nan za ta fi sauƙi. To amma fa quality din kira America da quality din kira Germany ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne, ƙirar Germany ba za a haɗa shi da ƙirar America ba. Bugu da ƙari kuma China ta riga yanzu ta yi suna a duniya wajen ƙere-ƙere. To saboda haka shigowar China kasuwar Turai sun ba ma kasuwar Turai, kasuwar duniya ma gaba ɗaya. China suna yin abubuwa bisa sauƙi saboda kuɗinsu bai kai ƙarfin euro da dala ba. To saboda haka kayansu suna yi kuma sababbi kuma cikin sauƙi. To saboda haka wannan ma ya ƙara karya kadarin motocin Jamus.
Kimiyya da fasaha na zama babban madubi mai haska alƙiblar bi ga zamani.
Kuma dama can masu iya magana na cewa zamanin riga, ma'ana dai duk wanda ya saka ya huta. Idan ko ya sanya zai ji asalansa, domin ku za a tafi a bar shi a tasha cikin sanyayyar gwiwa. To da ji da gani dai lokacin da aka keɓe wannan shiri ya cika. Duka-duka a madadin kowa da kowa, sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Da ke fatan za mu ci gaba da cin more ci gaban zamani.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Shirin zai yada zango ne a Cote d'Ivoire, inda cinikin katantanwa ke bunƙasa duk da ƙarancinsa da ake fuskanta sakamakon matsalar sare itatuwa da amfani da magungunan kashe ƙwari. Wannan ne ya sa wasu 'yan kasuwar ƙasar ke kiwon katantanyi a gonakinsu. To madalla, sefa miliyan 75,000 ne ake samarwa a kowace shekara a Cote d'Ivoire ta hanyar cinikin katantanwa. Saboda baya ga amfani da ita da ake yi a fannin haɗa man gyara jiki, ana amfani da ita ne kuma a matsayin abinci. Yanzu haka ma dai 'yan kasuwa da dama ne suka rungumi kiwon katantanyu a garin Agboville, mai tazarar kilomita 84 da Abidjan, babban birnin ƙasar. Tomancho ga misali da ke da digiri na biyu a fannin kiwon dabbobi, ya samar da yanayi mai kyau a gonarsa ta koko don kare katantanyi saboda ba sa iya jurewa zafi. Kuma abin farin cikin madi shine Tomancho ya fara girban abin da ishuka tunda yana samun kwastomomi ko ta ina.
Un restaurant de 5 étoiles m'a contacté pour la livraison de 60
Ncho ya ce wani restoran da ya fice ya tuntuɓe ni don in samar masa da kilogram 60 na katantanyi, kuma a kowace ranar Talata akan tsabar kuɗi jaka 10 na sefa a kowane kilo. Bayan sati 2 suka nemi a ƙara katantanyi zuwa kilogram 90, amma ban iya biya musu buƙata ba saboda ƙarancin su. Daga bisani na samu ƙarin oda, inda wasu suka nemi in samar musu da ton guda na katantanyi a kowane wata, amma bai samu ba, saboda wurin kiwo na ba shi da girma. Alhali ton ɗaya na katantanwa na kama kusan sefa miliyan 12.
Une tonne, c'est pratiquement 12 millions.
Wannan dai ya kasance koma baya ga Tomancho, lamarin da ya sa shi hanzarta faɗaɗa kiwon katantanyi. Hasali ma dai a cikin ƙasa da shekara guda ya tashi daga 86 zuwa samar da katantanwa 100,000 saboda suna da saurin haifuwa, inda katantanyi ke iya samar da kwai har 500 a cikin makonni 2. Amma dai ba naman katantanwa ne kawai ke da amfani ba, hatta sauran sassan jiki kamar dodon koɗi na da daraja a cewar Tomancho.
C'est un animal qui est bien tendre, c'est un animal aussi qui est très riche en
Ya ce naman katantanwa na da taushi da wadatattun abubuwan gina jiki fiye da naman sa. Har ila yau naman na ɗauke da adadin calcium mai yawa tare da taimakawa wajen rigakafin ciwon bugun jini da tari da mura.
Beaucoup de calcium qui peut même soigner les AVC, la toux, le rhume.
A Agboville kasuwannin katantanwa na daɗa yawaita saboda masu zuwa sari don dafawa da nufin sayar da katantanwa a matsayin abinci. Monique Bla mai dafa abinci ta ce katantanwa ne tushen samun karɓuwarta.
Dès que je fais le menu, je dis il y a sauce graine escargot. D'autres me disent stop ça.
A duk lokacin da na tallata miyar kwakwa da katantanwa, abokan cinikina na farin ciki. Idan ban sa katantanwa ba, ina rasa kwastomomi.
S'il n'y a pas d'escargot, il n'y a pas de clients.
Kusan jaka 8 na sefa ake sayar da kowane plate na abinci da ke ɗauke da katantanwa. Amma kuma Michelle da Mart ba su taɓa kyashin kashe wannan kuɗi don shan shagalinsu ba.
Je manger l'escargot au moins 5 à 10 fois.
Mart ta ce ina cin katantanwa aƙalla sau 5 zuwa sau 10 a kowane wata, ko a soye ne, ko a gashe ne, ko ma dai a farfesu ne, duk ina so.
Tout ça, j'aime ça.
Kasuwar Azakiye da ke kusa da birnin Abuja ma ya zama wani muhimmin wuri na sayar da katantanyi, inda ake cinikin har tan 30 da ɗoriya a kullum. Josephine Beso, shugabar 'yan kasuwa ce ke tsara farashi.
Il y a 4 à 2000, il y a 5 à 5000, il y a tous les prix dedans.
Akwai katantanwa da farashinsa ya kai jaka 2 da jaka 5. Wannan kashin ga misali na jaka 5 ne. Akwai kuma katantanwi guda 7 akan sefa jaka 5, a can kuwa guda 15 ne akan jaka 5.
Ceux-là sont 15 à 5000, ceux-là sont 20 à 5000.
Amma dai ana fuskantar ƙarancin katantanyi yanzu haka a Cote d'Ivoire, inda sare dazuzzuka ba ƙaƙƙautawa da yawaitar amfani da magungunan kashe ƙwari ke barazana ga makomarsu tare da kawo cikas ga harkokin kasuwancinsu. Sannan babu wani abin da ake asara a jikin katantanwa a fahimtar Tomancho, wanda kamfaninsa ya fara samar da kayan shafe-shafe da ake samarwa daga wani ɓangare na katantanwa.
Nos parents, quand ils prennent l'escargot, ils voient directement la cuisine. Alors que
Ya ce iyayenmu na ɗaukar katantanwa a matsayin